Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka dai idan ba ku manta ba, ko kuma dai in ce idan masu sauraro suna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna Duniyar Labarai, inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka Mai Nasara yana fuskantar ƙalubale kala-kala, ko kuma dai in ce ƙalubale iri-iri, inda a yanzu haka Mai Nasara yana tunanin cewa Dr. Asiya ita ma za ta iya neman saki a wajensa, inda ya fi mai sauƙi a wajen rayuwa shine ya zauna shi kaɗai, ya zaman kaɗaici. Shin hakan kuna ganin zai iya yiwuwa ko kuma dai ba zai iya yiwuwa ba? To wannan amsar dai sai mu haɗu da ku a comment domin tattauna wannan al'amura, inda ta hanyar comment ɗin da kuke mana da kuma abubuwan da ka iya faruwa a nan gaba shine muke harhaɗawa muke kawo muku ƙayataccen sharhi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Duniyar Labarai. To mai sauraro, kafin mu shiga sharhin mu kai tsaye, ko kuma dai in ce kafin mu fara a yanzu, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka taho ma da shi na wannan shahararren shiri mai suna Labarina, inda babu shakka Labarina yana matuƙar ɗaukar hankalin mutane da yawa. To a yanzu haka dai inda za mu shiga sharshinmu kai tsaye, inda Al'amin Mai Nasara ya ji duniyar ta masa zafi a lokacin da ya saki Maryam, shine kuma yake tunanin yadda za a yi ya kasance a raye, inda hankalinsa ma ya karkato wajen Dr. Asiya, inda yake tunanin Dr. Asiya ita kanta za ta iya neman saki a nan gaba, inda babu shakka sakin da take nema a nan gaba hakan zai iya sawa ya zama shi kaɗai, ko kuma in ce ya yi zaman kaɗaici a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Labarina. Shin masu sauraro, me kuke ganin zai iya faruwa a nan gaba? Shin Dr. Asiya za ta iya neman saki a karan kanta ita ma, ko kuma dai sai dai mahaifiyarta in ta zo ita ma ta hargitsa komai kamar yadda mahaifiyar Maryam ta hargitsa komai a cikin wannan ƙayataccen shiri? Inda babu shakka dai mahaifiyar Maryam abubuwan da ta aikata ta samu nasara gurin cewa yadda Al'amin Mai Nasara zai sakan mata ‘yarta wato Maryam. Inda hakan fa ya ɗau hankalin Maryam, inda Maryam take kuka a karan kan cewa ba ta son iya rabuwa da Al'amin wato Mai Nasara. Inda a yanzu haka dai babu shakka alƙalami ya bushe, inda Al'amin Mai Nasara ya sa niyyar cewa zai saki Maryam, ko kuma dai in ce ma ya saki Maryam a cikin wannan ƙayataccen shiri. To mai sauraro, da haka da haka muka kawo ma ƙarshen wannan sharhi. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha.